Duk wanda ya saki uku fil khul'i, a sha'anin khul'i, mace ne ta ce zan fanshi kaina da 100,000, ka sallame ni, ka sake ni na je na yi wani auren. To shi da ya tashi kawai sai ya sake ta saki uku, ya karɓi 100,000 kuma ya ce ya sake ta saki uku. To shine sabat talaquhu, sabata talaqu, wannan saki ukun da ya tabbata. Wal khul'u rudda, amma za a maida, zai maida abunda ta bashi na khul'in in abad, idan ta ƙi ta yadda da sha'anin saki uku. Sai ta ce ita fa ba uku ta nema ba, saki ɗaya ta nema. To sai suka ce saki ukun ya tabbata, amma kuma za a mayar mata da abun da ta bayar na khul'i 100,000. Me yasa? Saboda saki uku yana aibanta mace. Kun san wannan ko ba ku sani ba? Wasu ba su sani ba. Yanzu idan ka zo neman bazawara, sai aka ce saki ɗaya ne mijinta ya mata, to akwai bambanci da a ce ya mata saki uku. Saboda idan saki ɗaya ne baka da fargaba, za ka iya zama da ita, baka tunanin za ta bar gidanka, tunda har ta nemi ta aure ka, ba ta nemi ta koma gidan mijinta ba. Amma idan saki uku ne ya mata, to zai yi wa fa auren kashe wuta za ta yi, tana son ta koma gidan mijinta ne. Domin da koya za ta lallaba ta yi aure ko a ina ne ma, ta samu ta fita ta dawo kan 'ya'yanta. Za ka yi wannan shakkan. Kuma idan ka aure ta akwai yiwuwan ta dinga musguna maka, ta dinga musguna maka don ka sake ta, ta samu ta koma wajen 'ya'yanta. To kaga wannan shakkan, tunda baka san gaibu ba, ko ba haka ba ne abun, tunda baka san gaibu ba akwai shakka, ba kowa ne zai yi ya aure ta ba. To saboda haka sai ta ce a ta ni yanzu ka riga ka mini illa, saboda haka ni saki ɗaya na ce ka mini, ba saki uku ba. Saboda haka mayar mini da kuɗi na. Sai mayar mata da abun da ta bashi ya sake ta ɗin. Amma saki ukun fa suna nan tun da ya riga ya yi su, don ba a fasawa idan an yi saki. A mazhaban Malikiya saki ukun yayi, mun fahimta.